Wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Masu ganinmu da bibiyanmu a cikin wannan shiri namu na addini da rayuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna 3 ga watan Al-Muharram, shekara ta 1448, wanda yake nufin mun shigo sabuwar shekara ta addinin Musulunci. Kuma saboda irin tasiri da yadda aka fara aiwatar da kalanda a Musulunci da kuma darussan da ya sa ake jingina wannan kalanda zuwa ga hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a wannan shiri namu na yau za mu yi magana akan darussa daga hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. So za mu yi amfani da abubuwa guda huɗu. Na farko guri, na biyu lokaci, na uku yanayi, na huɗu kuma mutane. Wanda dama akan waɗannan abubuwan guda huɗu ake gina kowace magana ta tarihi. Wato al-ashkhas wal ahwal wal azmina wal amkina. Saboda haka za mu fara da wato guri, ko mu fara da zamani. Zamani da lokaci da tantance shi yana da tasiri a cikin maganar tarihi. Wannan ya sa wato a cikin wannan bayani za mu ga wahayi ko haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta zo a ranar wato 22 ga watan huɗu 571 miladiya, wanda ya zo 12 ga watan uku shekarar giwaye, ko kuma a ranar da Allah ya halakar da giwa. Yawmul fili, amul fili, shaharul fili, a wannan rana, a wannan wata, a wannan shekara da Larabawa suke tarihi da giwa saboda ƙissar Abraha wanda ya zo da giwa domin ya rushe Ka'aba. To daga nan labarin wato a wannan rana da Allah ya halakar da wannan filu, to a wannan rana ce aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ranar Litinin, wanda ya zo 22 ga watan huɗu shekara ta 571 miladiya, kuma 12 ga watan Rabiul Awwal a shekarar giwaye. Duk da wasu sukan ce 17, 12, wasu ce tara, wasu ce kaza, amma dai 12 shi ya fi shahara. 12 ga watan Rabiul Awwal shekara giwaye aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har ya zuwa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kai shekara 40. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kai shekara 40 da wata 6 da kwana 12 a lissafin wata, shekara 39 da wata 3 da kwana 22 a shekarar rana. A wannan lokaci ne Allah ta'ala ya fara saukar da wahayi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daga ranar haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama 12 ga watan Rabiul Awwal shekarar giwaye, 22 ga watan huɗu 571 miladiya, zuwa ranar Litinin wato 10 ga watan takwas shekara ta 610 miladiya, wanda ya zo lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko mu ce a daren 21 ranar Litinin da daddare a cikin watan Ramadana, wanda ya zo 10 ga watan takwas 610 miladiya. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da shekara 40 da wata 6 da kwana 12 a lissafin wata, ko shekara 39 da wata 3 da kwana 22 a lissafin rana. Aka fara yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wahayi. Wannan wahayi ya ci gaba da zuwa Har ya zuwa lokacin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hijira bayan ya shekara 13 ana masa wahayi a Makka. A ranar Alhamis 26 ga watan biyu, shekara ta 14 daga fara wahayi ko daga annabta, wato Annabi alaihi salatu wassalam, a ranar 12 kenan ga watan tara shekara ta 622 miladiya, aka yi wani babban taro a Darin Nadawa da sunan za a murƙushe addinin Musulunci. Domin duk wanda ya ce yana son ya kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to yana son ya dakatar da wahayi ne, ya dakatar da annabta baki ɗaya. Wannan taro mai hatsari an yi shi ne a ranar Alhamis 26 ga watan biyu shekara ta 14 daga fara yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wahayi, 12 ga watan tara 622 miladiya. An yi wannan babban taro a gurin gida da ake kiransa Darun Nadwa. Kuma waɗanda suka halarci wannan taro na ta'addanci akwai ƙabilu daban-daban. Akwai daga Banu Makhzum, shine akwai Abu Jahal bin Hisham. Abu Jahal bin Hisham yana cikin waɗanda suka halarci taron ta'addanci da aka shirya za a aiwatar ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi Abu Jahal, wanda aka fi sani da wato Amr bin Hisham, daga ƙabilan Bani Makhzum ne. Kuma wannan mutum bai yi sa'a ba, domin an kashe shi a ranar Badar yana kafiri. Mutum na biyu da ya halarci wannan taron ta'addanci shine daga Bani Abdishams. Daga Bani Abdishams an samu mutum biyu, akwai Utubatu bin Rabi'a, akwai Shaibatu bin Rabi'a. Sannan mutum na uku akwai Abu Sufyan bin Harb. Waɗannan mutane guda uku duk sun halarci wannan taro na ta'addanci, wanda kuma shi waɗannan mutum guda biyu, Utubatu bin Rabi'a da Shaiba ibn Rabi'a, su waɗannan guda biyu an kashe su suma a yaƙin Badar suna kafirai. Sai Abu Sufyan, shi kuma Allah ya azurta shi da karɓar musulunci lokacin fatahu Makka. An samu mutum huɗu kenan. Mutum na biyar da ya halarci wannan taro daga Bani Naufal bin Abdimanaf, akwai Du'aimatu bin Adi, akwai Jubairu bin Mut'im, akwai Haris bin Amir. Waɗannan mutum uku sun fito daga Bani Naufal bin Abdimanaf, wato su ‘'yan kusan cikin gida ne. Shi Du'aimatu bin Adi shine wanda wato Sayyidina Hamza ya kashe shi a Badar. Sannan akwai Jubairu bin Mut'im, wanda shi ya musulunta daga baya, kuma shi ne ma wanda ya ɗauki nauyin Wahashi akan ya je ya ɗaukan masa fansa ya kashe Sayyidina Hamza, saboda shi ne ya kashe Du'aimatu bin Adi a yaƙin wato Badar. Da haka shi Du'aimatu bin Adi ya musulunta. To sannan akwai shi wato daga Bani Haris ɗan Abdiddar, akwai Annadur bin al-Harith, shi ma yana cikin waɗanda suka tafi wannan taron na ta'addanci. Shi ma wannan mutum an kashe shi a Badar yana kafiri. Sannan akwai Bani Asad bin Abdul Uzza da Abul Bakhtari bin Hisham da Zam'atu bin al-Aswad da Hakimu bin Hizamin. Waɗannan duka daga ƙabilan Banu Asad bin Abdul Uzza suka fito. Kuma tarihinsa ya nuna shi wannan mutum na biyu, wato shi ma an kashe shi yana kafiri, shi wato Abul Bakhtari bin Hisham, shi ma an kashe shi a yaƙin Badar. Akwai Zam'atu bin al-Aswad, shi ma an kashe shi a yaƙin Badar. Amma na ƙarshen shi Hakim bin Hizam shi ne wanda ya shiga addinin Musulunci. Daga cikin waɗanda suka halarci wannan taro na ta'addanci akwai daga Bani Sahamin, akwai Nubaihu, akwai Munabbihu, ‘'ya'yan Hajjaj, Al-Hajjaj sunan mahaifinsu. Waɗannan mutane guda biyu duk an kashe su kafirai a yaƙin Badar.
Wato wani abu na Allah, duk wanda ya haɗu a taron ta'addanci da suka shirya su kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kaso 90 cikin 100 na mutanen nan ba wanda ya musulunta, duk an kashe su a yaƙin wato Badar da kuma kafin Badar. Daga ci akwai Bani Jumaihin, daga Bani Jumaihi akwai Umayyatu bin Khalaf. Kun ga shi ma Umayyatu bin Khalaf an kashe shi yana kafirinsa a yaƙin Badar. Da dai sauransu waɗannan su ne fitattu, su ne waɗanda suka shirya cewa su yi ta'addanci ko su aiwatar da ta'addanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma abin takaici, akwai wani tsoho ya zo daga Najadu wanda ake kira tsohon Najadu. Shi wannan tsoho Iblis ne ya zo da siffar tsoho, kuma ya zo wannan taro ya ce to ya ji ana wani taro a shi ne ya zo domin ya ba da tasa gudunmawa. To ya ji abin da za a yanke ko zai a nemi shawara irin tasu ta tsofaffi, shi ma ya bayar. Da haka sai aka shigar da shi cikin wannan taro. To a wajen taron suka tattauna cewa al'amarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kullum ƙara ƙarfi yake, ƙara shahara yake, ƙara burinƙasa yake, ƙara fantsamuwa yake, ƙara yaɗuwa yake, ƙara kafuwa yake, kuma ƙara mabiya yake yi kullum ta duniya. Da haka akwai buƙatar su ɗau mataki na gaggawa in suna son su dakatar da wannan aiki da Allah ta'ala aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yi. To daga cikin waɗanda suka ba da shawara suka ce to kullum jama'a sa ƙarfi suke, muna tsoron kada ƙarfinsu yayi yawa su taru wata rana su afka mana. Don haka menene shawara? Cikin waɗanda suka halarci wannan taro akwai wanda muka faɗa sunansa a baya wanda an kashe shi yana kafiri, akwai Abul Bakhtariyu bin Hisham. Shi wannan shi ya ba da shawara ya ce a ɗaure manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a sa masa mari ko ankwa ko sarƙa ko sasari, a ɗaure shi. Kuma a rufe ƙofa, kurkukun ka masa ƙofa, a rufe ruf, sannan a jira a ga abin da zai same shi. Irin su Zuhair, irin su Nabiga, ai an yi irin waɗannan shahararru ne masu baki, masu magana, amma duk sun ƙare, har mutuwa ta zo masa a haka. Sai wannan tsoho na Najadu, shi da Iblis wanda shi ya zo da kansa wannan taro, ya ce a wannan ba shawara ba ce. Idan kuka ɗaure shi kamar yadda kuke faɗa, ai al'amarinsa zai yi ƙarfi kuma zai zo mutanensa za su zo su kwance shi kuma za su yi cakanku saboda wannan abu da kuka yi. Da haka ɗauri ba zai yi magani ba. To saboda haka a canza ra'ayi. Sai wani ya ce to abin da za mu yi, mu fitar da shi daga garin nan, mu sallame shi, a kore shi daga garin. Idan ya fita shikenan mun huta. Idan ya je wani gari ya yi sa mutanen gari sun karɓe shi, ba mu ba ne, in ba su karɓe shi ba kuma suka kashe shi, to mu mun sha. Sai wannan tsoho da ya zo daga Najadu sai ya ce a'a, wannan ba shawara ba ce. Ai kun san shi, Allah ya ba shi daɗin magana da kuma zaƙin sarrafa harshe, kuma kun san yadda yake rinjaye zuciyoyi da abin da ya zo da shi. In kuka aikata haka ya bar gari, to zai iya sauka a wata unguwa ko wata ƙabila cikin ƙabilun Larabawa kuma ya gamsar da su su bi shi kuma su yi ƙarfi su zo su kawo muku farmaki. Don haka wannan ba shawara ba ce. Sai babban mujirimi Abu Jahil bin Hisham sai ce ni na ga wani ra'ayi da nake da shi amma har yanzu ban ga kun zo kansa ba. Suka ce menene? Ya ce kowace ƙabila ta ɗauko saurayi ƙaƙƙarfa daga cikinta wanda yake ƙaƙƙarfa sadauki, sai mu haɗa waɗannan matasa masu nasaba, masu ƙarfi, samari, sanannu, fitattu, sai mu ɗauki kowace ƙabila mu ɗauki mutum ɗaya. Idan muka yi wannan taron dangi, muka yi wannan yekuwa, muka haɗa waɗannan mutane, to idan waɗannan jama'a suka taru suka kashe shi, to danginsa ba za su iya faɗa da kowa ba. Za su ga ai duk Larabawa suna da hannu wajen kashe shi, da haka dole su haƙura a yi idea. Kun ga shi kenan mun huta. In sun ce za su yi faɗa kuma, to kowace ƙabila ta ba da mutum ɗaya. Shi kisan da aka yi na taron dangi ne, kisan da aka yi na jama'a ne da yawa. Saboda haka in aka yi haka kun ga kowa ya shigo cikin da aka shirya cewa an yanke shawara A je a afkawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin gidansa. To Allah cikin ikonsa ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan lamari. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya wato shirya ya bar gida a daidai lokacin da ake shirin zuwa gidansa domin a aiwatar da wannan wato ta'addanci. Allah ta'ala ya sanar da shi kuma ya shirya zai bar gida. Da haka ya je ya samu Sayyidina Abubakar, yake gaya masa, Allah ya umarce ni na hijira. Abubakar ya ce, ina neman amincewarka ya Rasulullah, in zama ɗan rakiya, in zama ni zan raka ka ya Rasulallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu matsala. Da haka aka shirya, to ya za a yi wannan hijira wanda gashi an shirya za a zo a wannan daren a aiwatar da ta'addanci ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Waɗannan 'yan ta'adda Qurayshawa sun shirya mutane su zo su afkawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka dole yana buƙatar tsari da shiri. Daga irin shirin da aka yi a lokacin hijira shi zai koya wa musulmi darasi. Na farko shine wajiran nan ba za a kama hanya a tafi haka kawai ba, don kowa ya san dama Annabi sallallahu alaihi wasallama Madina zai yi, domin sahabbansa da yawa sun tafi Madina. Da haka an san kawai Madina zai tafi kai tsaye, don haka za su je su tattare hanyoyin tafiya Madina don su haɗu da shi a hanya in ba su same shi a gida ba. Da haka wannan ya sa Annabi alaihi salatu wassalam sai ya shirya cewa zai tafi kogo ya je ya ɗan kwana biyu don ya kawar da tunaninsu su rasa inda ya yi, don nema ɗin ya zama su ma sun rasa ina za su same shi. In ya so sai ya shirya yadda zai fita cikin hikima. Don an shiga kogo kuma dole sai an yi shiri. Su da suke kogo ya za su san me ke faruwa a gari? Su kuma waɗanda suke gari mutanensu ya za su san me suke ciki a kogon? To da haka dole sai an samar da communication, kada a samu communication gap. Da haka wannan yasa aka samar da wanda zai ɗauki nauyin wannan information officer ɗin, shine aka sanya Abdullahi bin Abubakar. Shine wanda zai zo ya wuni cikin jama'a ya ɗauki labarin abin da ake ciki, sai ya tafi da daddare ya je ya kwana a cikin wannan kogo, duk ya labarta musu abubuwan da ya ji ana yi da shirye-shiryen da ake da tsare-tsaren da ake da abubuwan da ake ta shirya. Sannan su kuma suna da wani saƙo da za a kai wa iyalansu. To shi wannan amintaccen ɗan wato masanin harkar information, to shine zai dawo gida ya zo ya kawo wa iyalansu saƙon su kuma abin da suke ciki. Da haka kenan zamansu a cikin kogo bai yanke alaƙarsu da gidajensu ba, haka kuma su kuma bai yanke alaƙa su kuma na gidaje ba su yanke alaƙarsu da inda suke a cikin kogo ba. Wannan shine abu da aka fara yin tsari na farko, shine samar da hanyar da labarai ingantattu za su dinga kaiwa suna komowa, shine abu na farko. Abu na biyu shine sai magana abinci. Tunda suna cikin kogo ko ba a san kwana nawa za su yi a cikin kogon nan ba kafin nema ya lafa yadda za su iya kama hanya. Da haka akwai buƙatar samar da wato welfare, harka wato abinci da financial abubuwa da sauransu. Da haka sai aka samar da wato wanda zai wannan shine Amir bin Fuhaira. Amir bin Fuhaira kamar ma'aikaci ne ko ɗan ƙodago ne da ke ƙarƙashin Sayyidina Abubakar. Da haka amintaccen mutum ne ko mai sirri. Da haka sai zama an bashi nauyin ya dinga kai musu abinci, yana kuma kawo musu bayani. Wacce kuma za ta dinga dafa abincin yana zuwa yana karɓa ita ce Asma'u bintu Abubakar. Ita ce mai dafa abinci, shi kuma Amir bin Fuhaira yana kiwo, sai ya nuna kamar kiwo ya tafi amma zai zo ya karɓi abinci a gurinta, sai ya tafi ya je ya kai musu abinci, ya kuma ga madara da dabbobin da ya zo in suna buƙatar madara su tatsa. Kaga an samu hanyar da kasancewarsa a cikin kogo ba zai yanke abinci ba da za a dinga kai musu da kuma samun information na halin da suke ciki a hali na biyu. Abu na uku shine sai abokin tafiyarsu wanda za su yi tafiya da shi, shi ma an riga sun sai raƙuma guda biyu sun ba shi ya je ya jira su, ya je ya ci gaba da kiwata waɗannan raƙuma da za a yi tafiya da su ya kuma jira su. Wannan ko shine Abdullahi bin Uraiqit Ad-Daili ko Abdullahi bin Uraiqit Laisi. Wannan mutumin shine wanda aka ɗauka a matsayin ɗan ƙodago kuma masanin hanya wanda zai nuna musu rauniyar hanya da za su bi su fice daga cikin Makka su tafi Madina ba tare da shi ake kiransa alkhirritu. In ka sun ce alkhirritu shine almahiru bil hidayati, ma'ana wanda ya san hanyoyi da dabaru Ya san hanyoyin da za a bi, ba hanyar da aka saba bi ba, wanda zai bi ya fice da su daga cikin Makka ba tare da wato an gansu ba ko ba tare da an samu labarinsu ba. Da haka kun ga kenan an samu aƙalla ma'aikata waɗanda za su taimaka wa zaman Annabi sallallahu alaihi wasallam sai na Abubakar a cikin wannan kogo har mutum biyar: Abdullahi bin Abubakar, Amir bin Fuhaira, Abdullahi bin Uraiqitul Laisi, sannan kuma sai Asma'u binta Abubakar, wacce ita ce mai yin abinci tana bayarwa a kai. Waɗanda duk suna da alaƙa da ofishin shirya hijira da kuma tsare-tsaren da aka yi domin ganin cin nasarar ita wannan hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka su kuma can sun gama shirinsu, kuma a zatansu duka waɗanda suka halarci wannan taro babu wani mutum da zai je ya ba da labari cewa ga abin da ake shiryawa. Don haka waɗanda suka shirya su je su wannan ta'addanci wakilan, akwai Abu Jahil bin Hisham, akwai Alhakam bin Abil As wanda aka kira Uqbatu bin Abi Mu'ayth, akwai Umayyatu bin Khalaf, akwai Zam'atu bin Aswad, akwai Tu'aimatu bin Adi, wato akwai Abu Lahabin, akwai Ubay bin Khalaf, akwai Nubayh bin Al-Hajjaj. Waɗannan mutane da na lissafo su ne waɗanda aka shirya su je su aiwatar da wannan ta'addanci na aiwatar da kisa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akan gadansa, akan shimfiɗarsa, wato kisan gilla, su je su kisan gilla da daddare suka shirya wannan. Da kuma da Allah ta'ala riga ya wato sanar da manzansa Muhammad sallallahu alaihi wasallama bayan sun gama shirin su cewa to yau fa za su gama da musulunci, yau za su yi kaza, su yi kaza. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kuma sai ya shirya musu wani abu kuma na wani strategy shi ma da wani tactics. Sai ya ce masa Sayyidina Ali, nam ala firashi wa tasajja bi burdi hazal hadrami al akhdar fa innahu lan yakhlusa ilayka shay'un takrahuhu minhu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa Sayyidina Ali, zo kai kuma ka kwanta akan gadona domin ka ɗauki hankalinsu cewa ina nan kwance. Zo ka kwanta akan gadona, ya ce masa Sayyidina Ali, ka kuma ɗauki wannan bargo nawa kore ka lulluɓa da shi, ba abin da za su iya maka. Haka Sayyidina Ali ya zo ya kwanta akan shimfiɗar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ya ja bargon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya lulluɓa da shi, ya ci gaba da baccinsa don hankalinsa a kwance, saboda ya san babu abin da zai same shi. Sannan abu na biyu, Sayyidina Ali ya sadaukar da kansa domin kariya ga manzon Allah sallallahu, domin wannan abin da Sayyidina Ali yayi shine irin abin da wato Annabi Ibrahim ya gaya ma Annabi Ismail cewa na yi mafarki na ganka ina yanka ka. Kaga ko in ba annabin Allah ba ko wani fitaccen bawan Allah ba, ba wanda za a ce za a yanka shi ya yadda a yanka shi. Amma Annabi Ismaila ya ce ya yadda a yanka shi, ifa almatu Umar, ka yi abin da aka saka. To shi yasa Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa yarda, ya yi sadaukarwa cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zo ka kwanta akan shimfiɗata. Shi fa Sayyidina Ali ya san neman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Qurayshawa suke yi su kashe shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san Qurayshawa suna neman su za su kashe shi. Qurayshawa sun san da wannan mitin kuma sun zo a wannan dare. Amma aka ce wa Sayyidina Ali ya kwanta akan wannan shimfiɗa ya baccin sa. To kaga yanzu wanda ya san yana kwance za a zo a kashe shi, ai baccin ma ba zai zo ba, nutsuwa ba za ta zo ba, a kwanciyar hankali ba zai zo ba. Da haka da firgici da razani da tsoro da razani, inda ba irin su Sayyidina Ali ba ne to kama su zai. Amma Sayyidina Ali saboda yaƙininsa da sakankancewarsa da imaninsa da yardarsa da amincewarsa da gamsuwarsa da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, don haka ya karɓi wannan saƙo na ya je ya kwanta a kan shimfiɗar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato ainihin ya zama ya ɗau hankalin waɗancan da suka zo ta'addanci har manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi nisa ba tare da sun san waye a kwance a gurin ba. So da haka Sayyidina Ali ya je kwanciyarsa akan wannan shimfiɗa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita daga gidansa ya tafi gidansa yana Abubakar, kuma kamar yadda na faɗa suka shirya suka tafi don hanyar da kogon yake ba nan ne ainihin hanyar Madina ba wacce aka saba bi ba.
Da haka sai suka je suka shiga wannan kogo, suka kuma zama ga wakilai da muka faɗa mutum huɗu ko biyar waɗanda duk suna da alaƙa da aiwatar da wannan hijira, wacce ya haɗa da shi Abdullahi bin Uraiqitul Laisi da Amir bin Fuhaira da Abdullahi bin Abubakar da kuma ita Asma'u da kuma shi Sayyidina Ali da ya yi wato shahadan nan ta kwanciya akan wato shimfiɗar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tare da lulluɓa da bargon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ya san ga abin da aka shirya za a yi na ta'addanci a wannan dare. Su suna jira dare ya tsala domin su zo su aiwatar da wannan ta'addanci, shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya riga ya je wannan guri. Shine Allah ke gaya mana, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghari iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana fa anzalallahu sakinatahu alayhi. A nan ɗin ma sai da Allah ya shigo subhanahu wata'ala. Duk wannan shirin bayan kayi shiri, kayi kintsi, kayi tanadi, kayi dabarunka na ɗan adam, to duk da haka sai ka dogara ga Allah. Shi yasa malamai suka ce hanyoyin cin nasara na farko shine addu'a, na biyu shiri, al-akhdh bil asbab, na uku shine kuma at-tawakkul. Ba za ka ci nasara ba sai ka dogara ga Allah, sai ka yi addu'a, kuma sai ka tashi ka yi aiki, ka yi riko da sababi. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shirya duk dabarun da ya kamata a yi na ɗan adam ya yi, sannan kuma ya dogara ga Allah, sannan kuma ya yi addu'a. Amma lokaci yake cewa kai, yadda nake son garin nan na Maka, mamakin da ma a baki min baldatin wa ahabbaki ilayya walaula anna qaumi akhrajuni minki ma sakantu ghayraki. Annabi sallallahu alaihi wasallama yau Maka take ya ce mamakin daɗin wannan gari na Maka da kuma kasancewarsa mafi soyuwar gari a gare ni. In banda mutanen wannan gari sun fidda ni da ƙarfin tsiya da ƙarfin tuwo, to ba yadda zan yi in zauna a wani gari ba Maka ba. Wannan ya nuna mana darajar Maka da yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ƙaunar Maka da kuma yadda Allah ya ɗaukaka Madina bayan shigan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin ta. Da haka Annabi alaihi salatu wasalam suna cikin kogon nan, masu nema sun yi iya neman su har nema ya kai su bakin wannan kogo, amma Allah ta'ala ya makantar da idanuwansu, ba su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ba su ga sayyidina Abubakar ba. Kuma sai da suka yi kwana uku, kusan awa 72 suka yi a cikin wannan kogo. A kwana uku, duk wanda ya je bakin wannan kogo ya leƙa, ya ga faɗinsa, ya ga zurfinsa, to zai yi mamakin yadda za a ce an zauna a cikin wannan kogo. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam nan ya zauna kwana uku shi zai sayyidina Abubakar, har sai da wato nema ya ɗan lafa, sannan kuma suka fito suka kama hanya. Abubuwa da yawa sun faru a wannan hanya. In muka ce za mu bi hanyar Madina a kwana 8 ɗin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tafiya, to ainihin darussan da ke ciki suna da yawa. Amma dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya wato isa Madina. Annabi sallallahu ya isa Madina wato bayan ya bar gida 27 ga watan biyu, 27 ga watan biyu, watan Safar kenan, shekara ta 14 daga annabta, wanda ya zo 12 zuwa 13 ga watan tara 622 miladiya. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya isa Madina wato 8 ga watan uku shekara ta 14 daga annabta, wanda ya zo 23 ga watan tara shekara ta 622 miladiya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya isa cikin garin Madina. Na ce dama in muka ce za mu ɗauki daki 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 na abubuwan da suka faffaru a lokacin hijira, zai ɗauke mu wata guda muna da jawabin abin da wannan hijira ta ƙunsa. Ta ma wane darussa ne muke son mu fito da su a yanzu a wannan lokaci dangane ga wannan hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Da farko dai ya kamata mu san menene ita kanta hijira. Hijira shine tarku ma nahallahu anhu. Abinda hijira take nufi a dunkule, a lailaye, a mulmula, a cure, a haɗe, shine barin duk abin da Allah ya hana, shine hijira. To amma wannan ya kama kashi kashi. Ma'anan bari shine a tarkuwal mufaraka, ka rabu da abu kai watsi da shi. Wannan kuma zai iya kasancewa da jikinka, kamar ka tashi ka koma wani guri, ko da bakinka, ko da zuciyarka. Akwai zuciya tana hijira, Harshe yana hijira, jiki yana hijira. Da haka hijira malamai sun ba ta fassarori daban-daban. Akwai tarkul watsanin lazi bainal kuffar, mutum ya bar ƙasa da take tsakanin kafirai. Walintiqalu ila daril islam, mutum ya tashi ya koma garin da ake musulunci. Gari ne ba Allah, ba a yadda da ba imani da Allah ba, ba imani da manzara ba, imani da Qur'ani ba. Kai kuma ka yi imani da Allah da manzansa da Alƙur'ani da musulunci, ya zama gurin ba musulunci, to ana umarta ka da ka tashi ka kwashe iyalanka ka bar wannan garin ka koma garin da akwai musulunci. Sannan sun fassara hijira da cewa al-khuruju min daril kufr ila daril islam. Abin da ake kira hijira, ka tashi daga wani gari ko wata ƙasa ko wani yanki ko wata unguwa ko wata local government ko wata jiha ko wata ƙasa ko wata continent, ka tashi daga nan ka koma in dai ba a yin musulunci a nan, ka koma inda ake musulunci ka zaman ka. Shi sa da yake an ce hijira, ina ma tun sarafu ila hijrani baladi shirk, tana komawa zuwa ga ƙaurace ma garin da ake shirka, ila daril islam, zuwa gidan musulunci. Ragabatan, saboda kwaɗayin fi ta'allumil islam wal amali bihi, mutum yana kwaɗayin ya je ya koyi musulunci kuma ya aiwatar da musulunci. Wasu fassara hijira ce al-khuruju fi sabilillah, mutum ya fita saboda Allah ba don wata buƙata ba, min daril kufr ila daril islam, daga wannan guri, wa min daril shadidil fitina, ko kuma a'a guri ne gashi ana musulunci amma akwai fitina, ila darin aqalli min, zuwa ga wani gida da akwai ƙarancin fitina, aqallu minhu fitinatan, ɗalaban lissalamati fi dini wan nafs, domin neman kariya da ranka da kuma neman kariya da addininka. Kalmar hijira ta yawaita a cikin Alƙur'ani. Kalmar hijira ta zo a gurare da yawa, har ta zo sau 31 kalmar hijira ta zo a cikin Alƙur'ani, amma ta zo da sigan alfi'ilul madi sau 11. Misali, inna rabbaka lillazina hajaru, hajaru ga wannan fi'il madin ne mabani ala dhammi litisadi wal jama'a. Sannan ta zo alfi'ilul mudari a gurare shida, hatta yuhajiru, yuhajiru a nan shi ma fi'ilun mudari'un ne mansubun bi an mudaba da hatta, da haka nan fi'ili mudari'i ne. To irin wannan ya zo sau shida a cikin Alƙur'ani. Sannan ta zo da fi'il amr inda aka ba da umarnin hijirar a gurare huɗu, kamar wahajurhum, wahajurni maliya, wahajurhum, kaga wannan umarni ne na yin hijirar, ya zo a Alƙur'ani gurare guda huɗu. Sannan ya zo masdar, an ce masdar shine wato asalin inda aka ciro, inda madarar fi'ili, shine kamar yake cewa hajaran jamila, alhajaru a nan masdar ne, so da haka ya zo sau ɗaya tak. Sannan akwai gurare takwas da ya zo da suna ismu fa'il, kamar inni muhajirun ila rabbi ko muhajiruna wal ansar, inni muhajirun ila rabbi sayahdin. To kalman muhajir a nan ismu fa'il ne na hajara yuhajiru muhajir, ya zama ismu fa'il kenan. To irin wannan ismu fa'il ko da sigar jam'i ko da mufrad ya zo sau takwas a Alƙur'ani. In ka tattara zaka ga ya zo sau 31 kalman hijira a cikin Alƙur'ani. Hijira tana ɗaukar ma'anoni da dama. Daga ciki akwai alhijratu min daril kufr ila daril islam, mutum ya ƙaurace ma ya hijira daga gidan kafirci. Ma'ana an ce gidan kafirci inda babu Allah, ba a yadda da ba imani da Allah ba, ba imani da Qur'ani ba, a sallah ba, a kiran sallah ba, a karatun Qur'ani ba, a bari a bayyana musulunci. To mutum ya ƙaurace ma wannan ya koma gidan musulunci. Kamar hijirar da sahabbai suka dinga daga Makka a lokacin suna komawa Madina, tunda Madina ta zama akwai masallaci, akwai makaranta, ga annabi, ga Qur'ani, kai shikenan musulunci ya tabbata a Madina. Da haka sahabbai suke ƙauracewa Makka inda yin sallah ma ya zama jidali. Sallah man kana yi sai a rufe ka da duka, ko ka bayyana Qur'ani a zage ka, a zagi Qur'anin, a zagi wanda ya kawo Qur'anin, a zagi wanda ya saukar da Qur'ani. Shi yasa ma a hadisin Bukhari da Muslim da Tirmidhi suka rawaito cewa dalilin saukar wala tajhar bi salatika wala tukhafid biha, karatun Qur'ani ne idan manzo Allah yana yi, kafirai suka jiyo sai su zagi Qur'anin, su zagi wanda ya saukar da Qur'anin, su zagi wanda ya kawo Qur'anin. Don haka sai Allah ya ce to ya daina bayyana Qur'ani suna jiyowa, kuma ya daina ɓoye shi yadda sahabban da yake karantawa don su kuma ya zama ba su ji ba. Da haka wannan shine nau'i na farko na hijira. Akwai alhijratu min darin shirki ila darit tauhid. Nan kuma gari ne amma an zo an kafa shirka, kai ko ba za ka iya tsayawa kai wa'azi ka raba mutane da shirka ba, kaga kai ma tana maka barazanan za ka iya kai ma ɗauka ko ‘ya'yanka su ɗauka ko matanka su ɗauka, kuma ka yi wa'azi kaga abin baya karɓuwa, To zaka iya tashi daga inda ake shirkan nan ka koma gurin da yake da tauhidi. Wannan shine nau'in hijira ta biyu. Akwai hijiratu min daril bid'ati ila daris sunna. Sannan wasu lokutan kuma a tsakanin musulmi ne wata bid'a gagaruma ta zo ta samu gindin zama daga cikin bid'o'i, ko ƙauliya ko fi'iliya ko itiqadiya ko tarkiya ko bid'a idafiya ko haƙiƙiya, ga su nan nau'in bid'a kala kala. Bid'a ce bil qawli ko bil fi'li ko bil itiqadi. Nau'o'in bid'a ga su nan da manya da ƙanana, mukaffira da mufassiqa. Saboda haka sai kaga ba za ka iya yin yaƙi ka yaƙi wannan bid'a ba, to za ka iya tashi ka koma inda ake yin sunna ba a yin bid'a, ko unguwa ce ko gari ne ko kuma yanki ne. Nau'i na huɗu na hijira shi hijratu min daril fitnati ila daris salama. Sai kuma ka zama yau kuma ba fitina ce ta yawa a guri, akwai fitina da saɓan Allah da laifuffuka sun yawa a gurin. Kaga in ka zauna zaka cutu ko 'ya'yanka su cutu ko iyalanka su cutu, zaka iya tattara ina ka ina ka ka koma inda yake da zaman lafiya, inda ba fitina. Kamar yanzu a ce unguwa ce 'yan daba sun mamaye ta, su suke control ɗin unguwar, sare-sare, kashe-kashe, shaye-shaye, fitintunu iri-iri. Zaka iya sayar da gidanka ka koma unguwar da ba irin wannan, inda suke da tsari. Sannan akwai kuma nau'i na biyar na hijira, shine alhijratu min daril jahil ila daril ilmi. Mutum zai iya kuma samun kansa a gurin da jahilci yayi katutu, jahilci ya samu zama ya mamaye ko ina, kuma gashi kayi kayi babu karatu a gurin, ba ma a son karatun, ba ma a goyon bayan karatun, ba a ƙarfafa masu karatu. To kaga kai ba za ka iya canza mutane ba, kuma kai in ka zauna za a canza ka. To za ka iya kwashe iyalanka kai hijira ka koma inda yake da ilimi. Akwai kuma alhijratu min daril faqr ila daril gina. Nan ko mutane ne suka zauna zuciyarsu ta mutu, ba a sana'a, ba a neman kuɗi, daga zaman kashe wando sai sata sai kaza. Kaga cewa kai talauci fa kamar ƙaruwa yake a gurin nan. To zaka iya tashi ka koma inda ake koyan sana'a, ake sana'a cikin masu zuciya masu nema, sai ka je ka zauna a can. Da haka shi ake hijratu li talabil ilmi wat tijara. Mutum ya yi ƙaura ya koma wani guri don ya nemi ilimi kuma don ya kasuwanci. Bisa za mu ga hijira ta fara tun daga kan annabawa. Allah ya ba mu kissa Annabi Ibrahim, inni muhajirun ila rabbi sayahdin. Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam ya yi hijira lokacin da ya wa'azi wa mutanensa ba su karɓa ba, suka nemi su jefa shi a wuta, Allah ya tseratar da shi, ya yi hijira. Annabi Musa shi ma ya yi hijira zuwa Madiyana, har ya kwashe shekaru a can. Haka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga Makka zuwa Madina. Haka nan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi hijira, bisa ake kiransu muhajirun. Sun yi hijira daga Makka zuwa Habasha ta farko da ta biyu, sannan sun yi hijira zuwa Madina. Wannan ne yasa Allah ya ƙarfafe su, ya dawwamar da ambatansu, ya kuma buga misali da su, sannan ya yabe su, wasabiquna awwaluna minal muhajirin wal ansar. Sannan Allah ya ba da shaida akan gaskiyarsu, ulaika humus sadiqun. Sannan Alqur'ani ya kira da a yi kyakkyawan mu'amala da su, wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira lahu lakum. Sannan akwai alhijratu ila Allah, ita hijira zuwa ga Allah sababu ne lisa'atir rizqi. Wa man yuhajir fi sabilillahi fil ardi muragaman kathiran wasa'a. Wanda ya hijira a tafarkin Allah yajid fil ardi muragaman kathiran wasa'a. Saboda haka ana zaka iya barin wani guri saboda kana cikin kunci, ka koma wani guri sai Allah ya yalwata maka. Sannan hijira ana yin ta ne don a dirmuza hancin maƙiya. Wani maƙiyinka kana kusa da shi ya dame ka, in ka ƙaurace shi kenan ka bar shi. Akwai kuma hijira tafarki ne na samun rahamar Allah. Hijira sababi ne na kankarar zunubai. Duka wannan a cikin ayar da Allah yake cewa fallazina hajaru, waɗanda suka yi ƙaura suka yi hijira, wa ukhriju min diyarihim, aka fidda su daga gidajensu da ƙarfin tuwo, wa uzu fi sabili, aka kuma cuce su a tafarki na, wa qatalu wa qutilu, suka yaƙi kuma aka kashe su, la ukaffiranna anhum sayyi'atihim. Allah ya ce zan musu abu na farko shine zan kankare zunubansu, wal udkhilannahum jannatin, sannan zan sa su a aljanna wanda ƙoramu suke gudana ƙarƙashin ta, thawaban min indillah, wannan wani tarin lada ne daga Allah. Sai ce wallahu indahu husnul sawab, kuma kyakkyawan wato abin nan yana gurin Allah ta'ala. Sannan in muka duba za mu ga dalilai masu ƙarfi da matakai sama da 20 da kafiran Makka suka ɗauka akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, yana cikin dalilin da ya sa su yin hijira, wanda a darasinmu na gaba za mu kawo waɗannan dalilai guda 20 ɗaya bayan ɗaya, ku ji dalilai da suka sa matakai-matakai da suka dinga ɗauka ɗaya bayan ɗaya tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara wa'azi Ba su zauna ba, ba su huta, ba su tsaya ba. Daga ciki sun kai ƙararsa wajen amminsa, sun kara kai ƙararsa wajen amminsa. Sannan sun tuhume shi bi junun, innaka lamajnun. Sun tuhume shi da sihir, in haza illa sihirun yu'sar. Sun tuhume shi da waƙa, Allah ya ce ma huwa bisha'ir. Sun tuhume shi da ƙarya, sahirun kazzab, Allah ya ce ba ƙarya ba ne. Sun tuhume shi da ƙirƙira, Allah ya ce, suka ce in haza illa ifkum iftarahu, Allah ya ce ba haka ba ne. Sun ce asatirul awwalina ne, Allah ya ce ba haka ba ne. Sun ce qaulul bashar, Allah ya ce ba haka ba ne. Sun ce ina ma an saukar da mala'ika. Sun ce kaza, sun ce kaza. Waɗannan su ne abubuwa kusan guda 25 da kuma barazana da neman aya da neman ƙurustawa da jefa tambayoyi, matakai da za mu faɗe su insha Allah a darasinmu na gaba, a guda 20 kusan da biyar wanda kafirai suka dinga amfani da su, waɗanda suka sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya wato yi hijira ya koma Madina saboda waɗannan dalilai. Har zuwa manzon Allah Ta'if da abubuwan da ya gamu da shi, da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ware gidan Darul Arqam. Arqam kabilan Makhzum ne, Makhzum kuma kabila Abu Jahil ne. To za mu ga dabara da hikima na da'awa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa ya zaɓi gidan Arqam, kuma yana tsakiyar gari, yana tsakiyar kusa da Ka'aba yake. Manzo Allah ya zaɓi wannan gidan ya zama nan ne inda za a dinga taruwa ana yin musulunci. Gashi gurin ba ɓoyayye ba ne, amma kuma gashi kuma a nan ake taruwa, saboda hankalin Quraishi ba zai taɓa kaiwa cewa matashi ɗan shekara 16 kuma a cikin ƙabilan Abu Jahil yake, za a ɗauki gidansa a mai da shi nan ne inda za a dinga koyar da musulunci ba. Hankalinsu zai tafi nesa, za su ga gidan Abubakar ko Umar ko Usman ko Ali nan za a tafi, ko wani fitaccen sahabi ko wani fitaccen guri. Sai aka zaɓi gurin da hankalinsu ba zai kawo ba. Sannan kuma wanda aka zaɓi gidan nasa, su hankalinsu ba zai kawo a kansu cewa ba su ma san shi ba, ba san kuma ya shahara ba. Sannan hankalinsu ba zai kawo cewa za a je gidan Arkam ba. Sannan kuma suna ga Arkam ai ba mashahuri ba ne wanda za a iya zuwa gidansa. Sannan kuma ƙabilarsa ta fito daga gidan ƙabilar Abu Jahil, wanda su kuma mafi yawansu sun fito daga cikin maƙiya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sannan kuma gashi matashi ne, za su ga a gidansa zai iya ɗaukan wannan nauyi na da'awa, ya zama kuma shine makaranta ta farko ko mafaka ta farko wanda za a yada addinin musulunci. Duk za mu faɗi hikimomin da ke cikin dalilin da ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaɓi gidan Arqam da kuma dalilin da ya sa aka je gidan Arqam. To muka duba waɗannan za mu ga dalilin da ya sa kenan Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda, lokacin da ya fara rubuta wasiƙa ko ana rubuto masa wasiƙa sai a ce Sha'aban. To Sha'aban wanne? Ko a ce Shawwal, Shawwal wanne? Shine ya tara sahabbai ya ce to ya kamata mu yi hijira, mu yi kalanda yadda sauran duniya kowace ƙasa da kalandar ta, mu ma musulmi mu yi kalandar mu. To sai aka ce to yaya ake yin kalanda? Sai aka ce yadda ake yin kalanda a duk duniya shine wani abu ne yake faruwa, sai a kafe kalanda akan wannan abin, a dinga ba da tarihi cewa kafinsa da shekara kaza ko bayansa da shekara kaza. Duk kalandar duniya haka take. Sai aka sahabbai suka ce to mu abubuwa da yawa sun faru a musulunci, wanne za mu ɗauka mu mai da shi kalanda? Sai wasu sahabbai suka ba da shawara a fara kalanda daga haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mana, amal fili, yawmal fili, shahrul fili. Sai a dinga cewa shekara ta kaza amul fili. Sai suka ce a'a, amul fili wannan ai yayi kama da su ma waɗanda suke cewa haihuwa Annabi Isa. Sai suka ce a to shikenan mu dawo to kuma wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam mana, tunda mun san a shekara ta 11 ranar Litinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi 12 ga watan Rabiul Awwal yayi wafati. To mu mai da ranar wafatinsa ta zamo ita ce kalanda, sai mu dinga cewa daga wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yau shekara ta kaza. Sai suka ce a ai su ma akwai masu after death, su ma akwai masu amfani da wannan. To sai aka ce to na uku a ɗauki to fara wahayi mana, sai zama da shi aka kafa kalanda, sai a dinga cewa daga fara wahayi zuwa yanzu shekara ta kaza, sai zama da wahayi ake yin tarihi. Shi ma wasu suka ce to wannan, suka ba da tasu shawara. To sai Sayyidina Umar da Sayyidina Ali da makamantan suka ɗaga hannu suka ce to why not ba za mu yi amfani da hijira ba? Domin hijira ita ta bambanta abubuwa da dama. Sannan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama ko ina za shi da za shi Isra'i, Allah ta'ala ya aiko Jibril suka tafi. Amma Maka zuwa Madina kilomita 400, amma aka aiko, ba aiko buraka ba, aka ce tafi da kansa. To wannan ya nuna akwai darasi da musulmi za su koya. Da haka a kafe kalanda da amfani da wato hijira. Dalilin da yasa kenan ka ɗauki hijira. To amma hijira ko bata dace da watan farko ba. Ita hijira an yi ta a Rabiul Awwal, shi kuma watan farko shine Al-Muharram, domin Zulhajji shine watan ƙarshe, Al-Muharram shine watan farko. To saboda haka sai ya zama dole a yi tariya kuma a cikin lissafin A tariyan wata biyu a dawo baya. Da haka maimakon a fara kalanda daga watan Rabiul Awwal, wanda shi ne aka yi hijira a cikinsa, sai aka dawo da lissafin kalanda ya dawo Al-Muharram. To shi yasa sai aka zama Al-Muharram shine watan farko a sunayen Musulunci. To sai aka duba kuma watannin, sunayen watannin nan gaba ɗaya aka duba su da sunayen kwanaki, babu wani sunan gunki kamar yadda ake da su a su January da February da March da April da makamantansu. Akwai sunayen sarakuna, akwai sunayen gumaka, akwai lambobi, akwai kaza, duk na Girk, ba ma na Tura ba, na 'yan Girk. To saboda haka sai aka ce to shikenan, a duba sunayen nan akwai wani mai illa, aka ɗauki Al-Muharram. Al-Muharram daga haram ne. Haram yana nufin alfarma, abu mai alfarma, da haka babu illa dan an bar sunan Al-Muharram. Al-Muharram kuma ismu maf'ul ne na harrama yuharrimu tahrim, muharramu yuharrimu, muharrimu harrama yuharrimu tahrim, muharrim ismu fa'il, Muharram ismu maf'ul. Da haka sai aka bar shi wannan. Al-Muharram. Safar, safar kuma daga safar yana nufin zero, abin da babu. Saboda wannan wata sukan yi amfani da shi daidai sa suka sa masa wannan suna na safar, saboda wata ne da ake zama ba a aikin komai, ana hutawa, kuma ake ta safiral makanu, guri babu kowa, kowa ya kama hanyarsa ya tafi kasuwanci, sana'a, kiwo da makamantansu. Sai aka ga shi ma ba illa. Almuharram, safar, Rabiul Awwal, Rabi'u Thani, Rabi' sai aka ga Rabi yana nufin kaka ko gajiya. Lokacin da manoma suka yi noma suka samu alheri, to suna kiran lokacin kaka. To sai suka ce watan kaka farko da watan kaka na biyu. Sai ga shi ma ai wannan albarka ce ma a kirawo wata da sunan watan cin gajiyar kaka, kuma kakar da ta farko da ta biyu. Sai aka kuma Jumada Ula da Jumada Thaniya, ko Jumada Ula da Jumada Thaniya. Sai aka duba aka ga to ai nan ma ba matsala, so mun Jumada daga jumud ne, jumud yana nufin daskarewa, saboda tsananin sanyi da ake a waɗannan watanni a lokacin su, sukan kankara takan daskare, ruwa yakan daskare ya koma kankara, sai suka sa masa watan daskarewa da ɗaya da na biyu. Rajab mina tarjib, tarjib yana nufin girmamawa, da haka sai suka ga shi ma ba illa a ci gaba da kiransa da Rajab. Sha'aban daga tasha'ub ne, an taɓa faɗa a wannan watan ƙabilu suka san samu rikici aka ɗan rarrabu, to shine tasha'ubul qaba'il, rarrabewar ƙabilu, sai suka ga shi ma wannan tarihi ne, bari su bashi. Ramadan daga ramda'u ne, yana nufin zafin rana, sai suka bashi suka ake Ramadanul khair, saboda ana rana a wannan wata. Da kuma Allah ya tashi sai ya saukar da Qur'ani, ya saukar da azumi a cikinsa domin wato a manta da wannan zafin, ya zama watan samun lada. Sai kuma Shawwal, wanda shalar iblu, shalatul iblu azyalaha, shine barbara da raƙuma suke yi a lokacin kiwo, shi kuma ya aka sa wannan watan wannan. Zulqa'adati wata ne na hutu domin shirin aikin haji, daga ƙa'ada ne ya ƙa'udu, qu'udan zama, sai suka kira shi Zulqa'adati, watan zama, sai da haka shi ma ba matsala. Sai Zulhijja ko Zulhajji shine watan ziyara domin yin aikin haji. Waɗannan su ne wato sunaye da haka ba a canza kowane suna ba, aka bar su haka saboda babu wani mai illa, ba sunan wani sarki, ba sunan wani gunki, ba sunan wata rana ta bautar jahiliya, babu kuma wani abu da ya kama da shirka ko bid'a a cikin sunaye. Da haka sai suka bar sunaye ake amfani da su a Musulunci, waɗannan sunaye ba su canza su ba. Sai suka zo kwanaki kuma. Kwanaki al'ahad daga wahid ne. Ithnain shine itinain da muke kira Litinin. Itinain kuma yana nufin biyu. Biyu ba matsala ban dan ka ce ɗaya biyu. Al'ahad ɗaya, itinain biyu. Thulasa daga thalasa ne, uku. Arbi'a daga rabi'i ne, huɗu. Khamis daga khamsu ne, biyar. To Juma'a kuma yana nufin taro, Juma'a ko Jumu'a ko Juma'a ko Juma'a. Sabti kuma yana nufin yankewa, shi yasa mai yin aski ake kiransa sabit. Da haka waɗannan sunaye duka su ma suka ga babu wata illa, da haka aka bar sunayen kwanaki, aka bar sunayen ranaku, aka ci gaba da amfani da su har ya zuwa yau. Shi yasa ake cewa yau muna wato 3 ga watan wato Almuharram shekara ta 1448 daga hijira. Ba mu ce daga haihuwa ba, ba mu ce daga wahayi ba, ba mu ce daga wafati ba, muka ce daga hijira ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine a taƙaice abubuwan da suka biyo baya da kuma abubuwan da suka faru, ‘yan kaɗan daga ciki, domin kamar yadda na faɗa, idan muka ce za mu ɗauki darussan abubuwan da suka gabata kafin hijira da wanda suka biyo hijira da wanda aka yi a lokacin hijira da hanyar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bi, to muka ɗauki wannan tarihi ne mai faɗi, kuma ko ina ka tsaya akwai darussa. Gidan Ummu Ma'abadi da abin da ya faru, da kuma wancan da ya biyo bayan su yana neman Suraka da abin da ya faru ga Suraka, Shi ma akwai darussa mai yawa a ciki na tarihin haɗuwarsu da Suraka, da kuma yadda shi Suraka ɗin ya so ya saboda ya ji an ce wanda ya kaso su ko ya kamo su za a ba shi raƙumi 100. Da haka shi ya ta yunƙuri ya ga ya samu wannan raƙumi 100. To shi ma akwai darussa zuwan su gidan Ummu Ma'abadi da waɗanda Annabi ya ta haɗuwa da su a hanya kafin ya kai can, da abubuwan da suka faru a hanya ɗin, da abubuwan da suka faru a cikin garu Saur ɗin, da abubuwan da suka faru ga sahabban da suka fara yin gaba da kuma sahabban da suka biyo baya, da masu sahabbai da suka yi yunƙurin hijira aka tare su a hanya aka hana su yin hijiran, da kuma waɗanda suka yi hijiran aka tare su a hanya su ko ba a iya hana su yin hijira ba. Duka waɗannan in ka zo darussan da ke ciki suna da tarin yawa. Da kuma sahabban da suka tafi su kaɗai, da wanda suka tafi a cikin gayya, da kuma waɗanda wato daga baya suka yi hijiran, da kuma waɗanda suka fara zuwa, da waɗanda tun kafin a hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara tura su su yi gaba, kamar Mus'ab bin Umair da Abdullahi bin Ummi Maktum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura su su yi gaba su je su fara koyar da Alƙur'ani ga waɗanda suka karɓi addinin musulunci, wanda dama kafin ma a yi hijiran dama akwai mutanen da sun karɓi musulunci, sun zo a ɓoye sun musulunta. Alo?
Assalamu alaikum. Malam, barka da yini.
Lafiya lau, wace ce daga ina?
Sunana Maryam Shehu daga Gombe.
To Maryam, muna jinki.
Malam, yana muku fata alheri tare da wannan shi. Allah ya kara ma rayuwa.
To muna godiya, Maryam.
Amin.
To mun ji Maryam Shehu daga Gwandu can Kebbi State, ita ce ta shigo yanzu ta yi mana addu'a da fatan alheri. Saboda haka in aka kalli waɗannan da nake ta faɗa cewa mutanen da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa suka yi gaba domin su je su fara yin shimfiɗa ko kuma su fara koyawa waɗanda suka karɓi addinin musulunci, da yadda su sahabbai ma suka zo a ɓoye aka yi aƙaba da su na farko da aƙaba na biyu, da yadda aka yi aka shirya wannan. Shi Mus'ab bin Umair da shi bin Umm Maktum da Bilal da Sa'ad da Ammar, su waɗanda suna ci waɗanda suka yi gaba tun farko, tun kafin abu ya rikice suka yi gaba, suka je suka fara koyar da addinin musulunci. Akwai Umar bin Khattab da Ayyash bin Abi Rabi'a, wanda su ma suka kama hanya, wanda shi Ayyash ɗin aka yi ƙoƙarin dawo da shi ko kuma aka yi masa dabara aka dawo da shi. Shi ma a cikin kisarsa akwai darasi mai yawa na wato abubuwan da suka faru a wannan lokaci. Sannan akwai kuma kisar da ta faru tsakanin Abi Jahal da shi Ayyash, wanda ya nuna masa cewa ga halin da mahaifiyarsa take ciki, in ya hijira zai bata cikin damuwa, ya dawo ya zo ya lallashe ta, ashe an shirya masa gadon zare. Da kuma waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan an je ya taya musu addu'a, kamar yadda ce Allahumma anjil Walid bin al-Walid wa Salamata bin Hisham wa Ayyash bin Abi Rabi'a wal mustad'afina min al-mu'minin. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam, waye?
Abubakar Allera daga nan jihar Kebbi.
To muna godiya, Abubakar.
Ya ƙoƙari, ya aiki?
Alhamdulillah.
Allah ya jagora.
Amin, mun gode, Abubakar.
Muna muku fatan alheri.
Amin, to muna godiya.
Allah lafiya da nisan kwana.
To amin amin. To mun ji Abubakar Aleda shi ma daga Kebbi State, ita ma Maryam Shehu daga Kebbi State. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya je Madina yake addu'a ga Allah ya tseratar da waɗannan sahabbai guda huɗu, Al-Walid bin Walid da kuma Salamatu bin Hisham da Ayyash bin Abi Rabi'a, wanda shi da ƙarfin tsiya aka kama shi aka sa masa mari aka mai da shi gida, wanda aka so a fitine shi, amma kuma Allah ta'ala ya tsare shi. Da sauran masu rauni musulmi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ta musu abin nan. Kuma shi Salim Maula Abi Huzaifa yana cikin waɗanda suka yi, yana cikin waɗanda ma yake yi musu sallah, saboda yana cikin ƙwararru da suka san Alƙur'ani ko suka iya karatun Alƙur'ani. Waɗannan su ne sahabbai dandazansu da suka yi gaba suka isa Madina. To yadda ma aka shirya taron manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina, da kuma inda manzon Allah ya sauka a farko, ya sauka a wannan gari na Quba, nan ya fara gina masallaci. Bayan ya kwana 3, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, ya kama hanya. Juma'a ta same shi a hanya, ya yi sallah a wannan masallaci da ke tsakanin Quba zuwa masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A nan aka yi masallacin Juma'a farko. Har yau masallacin na wani ƙato an gina shi yanzu fari, ana kiransa masallacin Juma'a ta farko da aka yi a Madina. Da kuma yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isa, kowane sahabi yana so a sauka a gidansa, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaɓi gidan Abu Ayyub al-Ansari ya sauka a nan. Da kuma yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sai filin farko Wannan fili shine aka assasa ginin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam a ciki, da kuma gidan da za a sauke, aka gina masa gida a nan, 'yan ɗakuna waɗanda za a sauke iyalansa, da kuma yadda aka ta faɗaɗa iyalan nasa, aka ta musu gidaje a gurin. Duk wannan yana nan a cikin tarihi a rubuce, abubuwa masu ban sha'awa, masu koyar da darasi, masu izina, waɗanda musulmi za su ɗauki darasi wajen gudanar da harkokinsu na yau da gobe, da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙulla wasu abubuwa guda uku waɗanda suka tufke, suka haɗe, suka lailaye al'umman baƙi da 'yan gari. Yanzu ko ina a duniya ana rigimar baƙi da 'yan gari. Amurka tana da wannan matsalar. Kwanan nan aka koro 'yan Najeriya daga Southern Africa, ana da su a China, ana su a India, wani gurin ma har siyar da mutane suka dinga saboda baƙi sun zo sun mamaye musu ƙasa. To wannan rigima manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya fara shawo kanta, ya ware ta. Har yau an rasa wani mutum da ya iya warware matsalar gari, 'yan baƙi da gari, in ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Yadda ɗan gari ba zai cutu ba saboda zuwan baƙo, ko baƙo ba zai cutu ba saboda kasancewarsa da ɗan gari. Halo?
Assalamu alaikum.
Alaikum, waye?
Shaibu Jafar mai manja kuma ja.
To Sha'ibu, kana lafiya?
Lafiya lau malam, ya aiki, ya karatu?
Alhamdulillah, mun gode Allah.
Allah ya taimaka malam. Malam, dan Allah ina da wata tambaya.
Eh.
Malam, maganar zaɓe sai malam nan ya tambaya kanta.
Zaɓen me? Zaɓen mata aure?
A'a malam, zaɓen shugaban.
Ta yanzu shi ake yanzu aure za a yanzu aka rama kalla. Zaɓe ai bai zo ba sai bayan shekara ɗaya. Ta yi an gama wani abu ma kafin shekara ɗaya wanda aka ce ka zaɓen ya mutu ko kai ka mutu.
Haka ne malam.
Ka bari sai ana gobe zaɓe ake faɗa wanda za a zaɓa, amma yanzu ka ma san wanda za ka san wanda zai kai lokacin ma.
Gaskiya ne malam. A'a malam, ai ba wai akan maganar wanda za a zaɓa ba ne malam.
Eh.
An ce wai malam zaɓen nan wai idan ka yi shi duk wanda ka zaɓa, kamar ka zaɓi Tinubu ko Atiku ko Peter Obi.
Eh.
To malam, an ce wai sai Allah ya tambaye ka akan wani dalili ka zaɓe su, da hujja ka zaɓe su.
Tunda ka dangwala hannu ba?
Eh, tunda ka dangwala hannu.
Eh, sosai. Sai an tambaye ka tunda ka dangwala hannu. Ba aiki ba ne dangwala hannu?
To.
Bi ma kasabar aidin nasi. Tun ka dangwala hannu ka ai ka dangwalo wa kanka. Ka bi son zuciya ai kai ma ka sani. Man ka kyautata mutum zato, ka ji cewa alheri da alheri ya haɗu ka zaɓi mafi alheri, ko sharri da sharri ya haɗu ka zaɓi mafi ƙarancin sharri, ko sharri da alheri ya haɗu ka zaɓi alheri, to kaga ai ka kuɓutar da kanka. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, an wuni lafiya?
Lafiya, wace ce?
Shafa'atu ce.
Daga ina Shafa'atu?
Da Adamawa State.
To Shafa'atu, muna jinki.
Malam, tambaya shi ne akan saki.
Akan saki, to me ya faru?
Mijina ne ya min saki ɗaya daga farko, ya furta ya ce ya sallame ni.
Subhanallah.
Daga sai ya zo ya ce min ya rubuta takarda ya min saki biyu.
A haɗe kuma?
Sai saki, eh, a take min saki biyu.
Bayan wancan ɗayan?
Ya bayan wancan ɗayan da ya furta da ya
Ya zama nawa kenan?
Shin ya cika saki uku ne malam?
A shi za a tambaya, ba ya rubuta biyu ya rubuta ɗaya ba, ya zama yana nufin biyu da wancan ko biyu daban?
Gaba ɗaya. A biyu daban ya rubuta.
To ai kin ga uku kenan.
Ya shiga uku cif ba?
Eh, to ai ukun dama tun biyu da uku, in an tara biyu da ɗaya da biyu nawa kenan?
Uku.
To shine ai.
To ya dawo yana maganar kome ne, shi ne na ce sai na yi tambaya.
Ta ya je ya samu malamai, ai ya samu malamai su zauna da iyayenki da iyayensa da wakilinki da wakilinsa. Sai a yi masa bayani. To nan za mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka kure Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum.